Wannan shiri da za ku kalla, kamfanin Dahir Curry and Spices ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi. Nakan tashi in shiga cikin kasuwa domin na sami abin haɗi da nake kama mai gidana. Hakan ya sa abokiyar zamana ta kasa tsaye ta kasa zaune. Har sai da ta gano sirrin da ya sa mai gidanmu yake son cin abinci na a koda yaushe.
Umma ta mai sihiri ya daina cin abinci na.
Ai tun da na je gidanku na ji ƙanshin girkinta, na san lallai ta mai sihiri mai ƙarfi.
Hajiya, ke ma kin san sihirin?
Ƙwarai kuwa, amma ina da makarin shi. Ga sihirin kuma shi ne makarin.
Dahir Spices?
Duniyar ɗanɗano.
Daina tsorata. Ba dai wannan ne sirrin sihirinki ba? To ni ma na samu na.
Ina uwar gida, ina amarya. Ku nemo Dahir Spices in har kuna son mai gidanku ya ci gaba da kasancewa da ku a koda yaushe.
Ƙamshi.
Ɗanɗano.
Dahir Spices, duniyar ɗanɗano.
Dahir Curry yana da daɗin girki ƙwarai.
Rizoli daɗi daɗi, rizoli garɗi garɗi, rizoli tun da safe, rizoli ne mabuɗi, rizoli in kana shan rizoli garɗi garɗi, rizoli in kana shan rizoli kafi faɗi, rizoli in kina shan rizoli a ji kauɗi, rizoli idan na sha zana ba wa 'yan uwana, rizoli in na hango ta zana kai kuɗina, rizoli ko da safe a sha shi ko da rana, rizoli rizoli daɗi kamar na so da ƙauna, rizoli idan ka fara shi ba bari ganina. Akwai rizoli kafe, akwai rizoli madara, rizoli gatiri in wani kamfani da girma. Pure black coffee ne za ku sha da daɗi. Rizoli na da NAFDAC number, yana da ƙarko. Rizoli daɗi daɗi, rizoli garɗi garɗi.
Darasi, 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 darasi. Darasi, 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 darasi.
Ina mamanku?
Baba tana cikin gida, baba ni ma zan fi ka mu tafi gida tare.
To kai ki samu za mu tafi sai mu tafi gaba ɗaya ko? Kai ya aka yi?
Baba, mama kullum tana kuka.
Kuka take yi? To kai ka samu dama da yau ta daina kuka ko?
To mu je ciki.
Darasi, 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 darasi.
Hello?
Allah ya kare na gaba. Kuma ai matarka ce. Ba zan hana ka koma da ita ba. Sai dai kafin ka koma da ita akwai nasihar da zan so in ba. Kaga shi zaman aure zama ne na haƙuri. Zo mu zauna zo mu saɓa. Kuma in babu haƙuri babu wani aure da zai ɗore. Ka gane ko? Sa'an nan kuma ku zama masu juriya da haƙuri da junanku. Saboda in ba haƙuri babu wata zamantakewar rayuwa ta aure da za ta jure gwagwarmayar rayuwa.
Gaskiya ne baba.
Yawwa. Sa'an nan kuma na san kana da aƙida mai kyau. To amma fa kar ka bari aƙidarka ta hana ka ba wa iyalinka hakkinsu. Ka ba su lokaci. Ka tabbatar ka ba su lokacinka, ka riƙa sauraron su saboda su dinga gaya maka damuwoyinsu, saboda suna da hakki a kanka. Da fatan za a kula.
Insha Allah. Na gode, Allah ya saka.
Allah kare gaba.
Allah ya saka.
Bari na shiga sai in turo ta sai ku koma. Eh, insha Allah.
Yanzu ke yanzu tsakani da Allah. Kawai shi kenan dan Hafsa ta tafi gida ke ma sai ki bi ta. Ba kya tunanin ke kina da wanda yake son ganin ki ko ke ma ɗin sakin ki nayi? Au.
A'a, ci gaba da maganan ka. Yanzu sakin antin nawa ne da aka yi kake zolaya ta akai ko?
A na janye magana ta. Kuma ko yanzu zuwan da muka yi mun zo ne mu maida ta gidanta. Amma ni na san ko da ita Hafsan ta tafi ai na so a ce ke da kin zauna.
Tabɗeja, a ina aka taɓa yin haka? An saki yayata ta dawo gida, ni kuma in zauna a gidan. 'Yan anguwa su fara magana a kai. Allah ya kiyaye.
A to ai shikenan, gashi nan duk kin rame kin yi baki ai. Shine kawai.
Ban gane ba, me kake nufi? Kana nufin bana jin daɗi a gidan namu kenan?
A ba haka nake nufi ba. Kawai dai hakan yana nuna rashin gani na ne da ba kya yi akai akai. Shi yasa kika tsinci kanki ma a wannan yanayi. Kin san na shiga ranki sosai. Dan na san ba kya ma iya jure rashin gani na.
Lallai, in jiwa. Gashi nan duk kayi baki, kuma na san duk akan rashin gani na ne.
A to wani baki kuma ni wani baki zan yi yanzu? Ai na gama baki.
Wai ka kara a bayan kan wannan.
A ai ni last ne ma. Blue black ne. Ni yanzu kawai tunda abin haka ya zama. Ni da ke muna iya ba ma iya jure rashin ganin juna. Kawai na gaji, mu fito mu aure kawai mu huta.
Haka ne, amma gaskiya a yanzu abin da yake gabanmu shine Anta Hafsa ta samu ta koma gidan mijinta. Shine kawai. Dan Allah Marwan, idan kuna tare da yaya, ka dinga ba shi shawara akan Anta Hafsa, ya dinga haƙuri da ita. Wallahi tana son shi sosai.
Shi ɗin ma ai yana santa. Amma shi saɓani da kike gani, a kowane gida ana samun irin wannan, ba wani abu bane.
Assalamu alaikum.
Salamu alaikum.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillah, zauna, ga guri nan. To ga ɗakin nan, ku zauna zuwa gobe. Dan gobe baby na zai dawo. Kuma ba na son ya zo ya gan ku a gurin nan dan ransa zai ɓaci. Kuma ni duk wani abu da zai ɓata wa baby na rai ba na son shi.
To shikenan, zai ba damuwa, hakan ma mun gode. Insha Allah zuwa gobe za mu san inda za mu ko.
To shikenan, bari in bar ku ku huta dan na san kun gaji sosai. Me za a kawo muku?
Gaskiya dai ba mu da zaɓi a halin yanzu, ni kan ko me kika kawo min ma zan ci.
Ke dai na san zaɓin ki jollof rice ce favorite ɗinki, saboda haka zan kawo miki. Shi dai wannan bakon da kike tafiya da shi ban san me yake so ba. Me kake so?
A ni ina da zaɓi kan gaskiya, amma sai dai ba wani mai yawa ba ne. Eh, ni abin da nake buƙata wato tuwon shinkafa miyan taushe haka. Eh, sai kuma a haɗo da farfesun kifi ko kayan ciki ko na kaza. Eh, sai kuma a haɗa da lemon kwalba mai sanyi haka. Kin ga yanzu ana rana. Eh, sannan in hanyar ki ta dawowa kuma in kika samu kamar yogurt. Eh, sai a haɗo da shi duka sai ɗan yi maneji.
Yanzu duk waɗannan abubuwan da kake lissafawa a cikin cikinka za ka saka su?
Ah, ai wannan ƙaramin zubin kenan ai.
To shikenan, kawo kuɗin.
Eh?
Ka kawo kuɗin da za a siyo maka duk waɗannan abubuwan da ka lissafa.
Okay.
Kin gazi, ga kati na, ki an zaki siyo mana abincin a ciki kima idan kina da buƙata ki siya.
Kin ga Beli, wasa ma nake yi mishi. Ina da 'yan kuɗaɗe a hannuna zan siyo muku na yau dai kaɗai. Ai ke ma kina yi mana.
To ba damuwa, na gode. Yawwa, dan Allah zai kar kowa ya san muna wajen nan, please, dan na san ki da faɗi ba a tambaye ki ba.
Gwara da kika yi magana, amma dai gaskiya na faɗa wa Baturiya cewa kuna gurin nan.
Subhanallah.
Amma insha Allahu daga ita ma ni ba wanda zai sani.
Wai ke dan Allah yaushe zaki daina wannan halin naki na faɗi ba a tambaye ki ba? Kai.
Kin ga Beli, yanzu ma fa na rage. Ni kin ga in ina zaune a guri wallahi mutane suna magana ma na daina saka musu baki. Amma kin san wani lokacin ban ma san lokacin da zan fara yin surutu ba. Amma insha Allah ba zan gaya wa kowa ba.
Allah dai ya shirye ki. Kai kuma PA daga zangar an tambaye ka me za a kawo maka kawai sai ka fara zuba ka fara ce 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 ce, me haka?
To, ni na ce ga abin da nake so, ita ba ta tambaye ni ba. To ko mutum ya tambaye ka me kake so kuma sai in yi fulako? Ba gwaran gaya mishi gaskiya abin da nake buƙata ba.
Ni wallahi matsalata da kai kwata-kwata baka da kara.
In dai ni ne ka aka tambayan zan faɗa. Gobe ka ta ƙara tambaya na, ai yanzu na yi maganin ta. Kawai kina ganin mutane ki ce wai komai muke so buƙata, kika san irin zubin kowa ne?
Ka gani dai bana so ka daina wa ƙawaye na haka, bana so.
Shikenan. Shikenan, a bar wannan magana. A Bili, gaskiya bai yadda da gurin nan ba wani. Gaskiya fa. Yanzu da muke taso wannan, baki ga wani ɗaki a buɗe ba? Wasu gajerun ya samari ne hakan nan sun saka kiɗa da gajeren wando. Gaba ɗaya hankali na ni bai kwanta wallahi da gidan nan ba.
To, ya za mu yi PA? Kaga ba mu da zaɓi, dole mu zauna nan ɗin na ɗan wani lokaci ko kafin mu tafi.
Eh, kuma gaskiya ne. To duk da haka dai ba za mu zauna kara zube ba. Zan ɗan je in sabe. Zan ɗan sabe ɗin gidan hakan nan ko kafin ta kawo mana abin za ta kawo, kin san muna cikin matsala fa. Halin da muke ciki wannan dige Alhaji Maliya ina zuwa da PA.
Kai, PA kwata-kwata ba ka da yarda.
Ya kamata ka ajiye kwamfutan nan ka ci abincin nan kada yi sanyi.
A ai ya zama dole na bar duk abin da nake yi idan kika yi magana, Hajiya. Ina so mu yi wani magana da ke.
Magana kuma? Ya kamata ka gama cin abincin kafin mu yi magana. Allah dai ya sa ba laifi na yi ba.
Ko kaɗan ba laifi kika yi ba. Zai fi daɗi dai ni da ke muna cin abincin. Labarin zai fi tafiya. Yanzu mu fara da fasalin nan. Bismillah. Kai. Gaskiya, I must confess.
Allah na yi nadaman barin ki gidan nan. Insha Allah ba zan ƙara ba. Tafiyar ki sai gidan da ya zama mun kaman kabari. Ba na iya bacci. Ba ni da sakuni. Kuma tun da kika tafi ban sake cin abinci mai daɗi irin wannan ba. Kai, I salute you, uwar gidan.
Ka rinƙa haƙuri da ni da kuma halina. Na kasance mai kuskure. Kai mijina ne kuma jagora mai gyara kurakuraina. Idan na yi maka laifi, kai mun faɗa. Idan ya kama, kai mun duka. Amma kar ka ce na je gida. Zuciyata ba za ta iya ɗaukan wannan kalmar ba. Ba zan iya rayuwa idan na rabu da kai ba. Wallahi zan iya mutuwa.
Ke ma ki haƙuri don Allah. Da baki na ya kuskure ya furta miki kalmar saki. Wannan kalma tana ɗaya daga cikin kalmomin da na yi nadaman furtawa a rayuwata a duniya. Kuma insha Allah ba ran ƙara ba. Kin san masu magana sun ce ba ka sanin darajar abin da ka mallaka sai ranar da ka rabu da shi.
Na ga sai sauri kake, ko za ka fita gwagwarmaya ne?
Ina ni aikin koya mun. Ai yanzu gyaran gida zan yi ba gyaran waje ba. Wata gwagwarmaya bayan gwagwarmayar da take cikin gida na in je gwagwarmaya a waje.
Ka ce a ci gaba da gashi kenan.
Kin kama ni, my dear, suya sai bayan sallah ko? I love you.
Ikon Allah, PA? Sai sintiri kake tun ɗazu, ka kasa tsaye ka kasa zaune.
Ina tunanin mafita ne.
To ba, mafita kuma? To wace mafita kenan?
Lili, yanzu fa ba mu da 'yancin fita sagaka kamar da kuma yadda muke so. Mun kasance kullum a ɓoye kamar wasu masu laifi.
PA kenan, ai masu laifin ne, kuskure kaɗan za mu yi mu je mu a lahira. Na nema wa kaina 'yanci na koma Nijar, amma dole ta sani na kasa zama sai da na dawo. Saboda ban saba da can ba, gashi kuma na dawo nan ɗin ma tun na zama tamkar gudaccen bawa.
Kin ga dai ba za mu zauna haka ba. Kamar gudajjen bawa. Dole ne mu nema wa kanmu mafita. Amma ya kika gani?
To, gaskiya dai PA, idan har muna so mu fita daga cikin wannan ƙangin, to dole a cikin biyu za a yi ɗaya. Ko mu yi fito na fito da Alhaji Mariya, mu yi kare jini, biri jini. Idan har muka yi sa'a muka ga bayan shi, kaga shi kenan mun huta.
Idan kuma shi ne ga bayan mu ba, kin ga ba mu da ƙarfin da za mu iya fito na fito da Alhaji Maliya. Zai niƙe mu ya mutsike mu ba tare da wani wahala a gare shi. Na san Alhaji Maliya fiye da yunwa cikina. Mugu ne, mara imani ne, ko kaɗan ba za mu iya da shi ba. Don haka ya zama dole ki sauya tunani, ko in ce ki sauya shawara. Me kika gani?
Plan B ɗina shine mu zame masa ƙarfen ƙafa, wato ƙadangaren bakin tulu.
Kamar ya?
Tunda mun san lagonsa shine mata, mu yi amfani da wannan mu jawo shi jikinmu. Wato mu mishi shigo-shigo ba zurfi, mu sake ɗaukar wani bidiyon nashi ya zame mana garkuwa. Idan har ya nemi ya cutar da mu, sai mu ce masa za mu sakar a social media. Kaga shi kenan mun samu hanyar tatsar wasu kuɗaɗen. Ko ya ka gani, wannan shawarar ta yi?
Alhaji Maliya da kike gani, tabbas ido a mata ne, amma ba wawa ba ne.
In kin ga yanzu Alhaji Maliya ya kusance mu ko ya bari mun kusance shi, to wallahi kashe mu zai yi. Don haka wannan dabarar taki ma bata yi ba, ki canza wata.
To, gaskiya ni dai PA dabara ta ta ƙare, sai dai idan ko kai kana da wata mafitar.
Bili.
PA.
Mun samu mafita.
Allah dai ya sa Hajiya bata ƙaraso ba.
Kai Jummai, ke kenan kullum sai kin yi latti? Ki dinga raɓe-raɓe kina tsoron Hajiya, to in kina jin tsoron ta ki daina yin latti mana.
Wallahi ba laifi na ba ne, laifin abin hawa ne yasa nake yin latti, amma dai bata ƙaraso ba ko?
Bata fito ba, tana can tana jinyar ɗanta Kabiru. Kin san ba ya samu lafiya ba mu kam ai ba mu samu kanta ba.
Yanzu ke kina mishi fatan samun lafiya? Ke, ni fa ko a jikina, ko a kashe shi ko ya rayu, uwarsu ɗaya ubansu ɗaya.
Ke, ni wallahi da ma kashe shi suka yi, da sun rage mana mugun iri. Kin ga Allah sarki ya Sadiya, da ma an yi auren nan ita ma haka nan zai je ya kai ta gurin 'yan tsafin nan. Allah ya taimake ta ba a yi ba kamar yadda ya je kai uwar goyensa. Allah dai ya kyauta.
Allah sarki Sadiya, Allah ya tsare ta daga sharrin Kabiru. Ke ni fa ina ganin aiki na a wannan restaurant ɗin ya zo ƙarshe. Shi dan ni wallahi tsoro nake ji kan na je ni ma ya sadaukar da ni kamar yadda yake sadaukarwa.
Ya sadaukar da ke?
Eh.
Dukan mu in ba mu yi da gaske ba ai dukan mu sai ya ba da mu a gurin nan gaya miki. Har uwar tasa ma ba zai ƙyale ba. Saboda irin su ba su da imani, sun fi ba da fa na kusa da su.
Kin san ni da shi ba ma jituwa muke yi ba.
Ni ma fa dama kin san ba wani yi nake da Kabiru ba.
Kina ji na? In gaya miki wata magana. Ni fa ina ganin kamar da sa hannun Hajiya cikin.
Kai Jummai.
Kabiru, ya na ga daga kunna wuta ka firgita. Ko yau ma mafarkin ka sake yi?
Wallahi kawai ido na biyu. Kawai dai ba na son hasken wutan ne. Saboda ji nake yi kamar mutanen nan da suka dake ni. Wallahi ji nake kamar za su biyo ni har gida su ƙara duka na. Wallahi gaba ɗaya a tsorace nake. Duk na firgita wallahi.
Kabiru, ka kwantar da hankalinka. In dai ina raye, ba wanda ya isa ya ƙara dukanka. Bari ya cutar da kai. Yanzu dai ka tashi ka fita don Allah ka sha iska.
Umma, hankalina ba zai taɓa kwanciya ba. Sai dai kawai dai in daure. Wallahi ko ɗazu ma da na fita, na ga wani yana ta kallo na. Sai gaba ɗaya na tsargo. Wallahi shine kawai na shigo na kulle kaina. Shine kika shigo yanzu. Amma Umma, ba wanda ya san komai a unguwar nan ko?
Kabiru, ba wanda ya san komai a unguwar nan. Sai dai kana zato ne, amma ba wani abu. Abin da nake so da kai dai ni dai ka fita ka sha iska ko hankalinka zai kwanta. Zan je gidan abinci. An jima za a kawo maka abinci.
Umma, ni ki bar ni a nan kawai in yi zamana, ni ya fi mun wallahi.
Shikenan to Kabiru, na ji. Yanzu ka tashi mu je falo kafin a kawo ma abinci.
Kabiru, za ka fara bi na gurin sai da abinci cikin satin nan. Saboda na ga in ba tafiya nake yi da kai ba, kwata-kwata ba za ka samu natsuwa da kwanciyar hankali ba.
Salamu alaikum.
Wa alaikum.
Wa alaikum salam.
Mama, ya gajiya?
Ba gajiya.
Na'am.
Ya jiki kuma?
Wallahi jiki da sauƙi.
Allah ya sauke.
Amin.
Yawa Marwan, tun da ka zo, don Allah ka ɗan zauna da shi saboda ka ɗan kwantar mishi da hankali. Tun da muka dawo da asibiti kwata-kwata ya ƙi ya kwantar da hankalin shi. Tun da ka zo, ni bari in je saman ɗauki abun ba in zo in tafi.
Kabiru, wallahi haka na samu labari. Wai an kira ni da ƙauyen mu ake gaya min cewa aka ce min ina wani wanda ya zo zai tafi da babana gurin tsafi. Wai shine ya zo garinmu mutane suka mai duka. A'a, sai dai umma nake gaya mata, sai take cewa to shi ma Kabiru me ya kai shi wannan garin? Na yi mamaki. Kai, to Allah ya kiyaye. Ko da yake an ce ba ma cikin ƙauyenmu ba ne, nan maƙotanmu ne.
Wallahi tsautsayi ne kawai. Na je wajen Sadiya ne, na je in duba ta ne. Wallahi kawai ban san za su gane ni ba.
Ah, kai kuwa Kabiru, ai da ƙauyenmu da ƙauyen su Sadiya, ai duk abu ɗaya ne, kowa ya san kowa.
Wallahi ka san ni na manta da abin da ya faru a baya. To ashe su ba su manta ba, abin yana ransu.
A'a, ba Kabiru, shi ɗan ƙauye ina ruwansa da wani mantuwa? Ai Bahaushe ya gama magana da yake cewa idan maye ya ci ya manta, to uwar ɗa fa bata manta ba. Ba za su manta ba ai, an kare suke. Abin da bai yi daɗi ba ko kaɗan. To amma yanzu maganar aure ta rushe kenan ko?
Wallahi Marwan, na bar shi kawai. Komai ya riga da ya lalace. Sakamakon laifin da na aikata ne a baya shine yake ta bibiya na. Ya zan yi? Na riga da na rungumi kaddara kawai.
Kai, Allah sarki. Na tabbatar da cewa Sadiya bata ji daɗin abin nan ba. Amma mu gode wa Allah tunda ba su kashe ka ba.
Marwan, ai ni da sun ma kashe ni, ni da ya fi mun. Da wannan halin da nake ciki, ba ni da kwanciyar hankali. Hankali na kullum a tashe yake akan irin wannan abubuwan. Marwan.
Kada ka faɗi haka. Ai rayuwarka ta fi mutuwarka a yanzu. Don ko babu komai za ka ci gaba da neman afuwa akan laifukan da ka aikata. Idan kuma hankalinka bai kwanta ba ana, me zai hana ka je gidanmu ka zauna ɗan wani lokaci?
Wallahi ni Marwan ban ma san me yake min daɗi a rayuwata ba. Kwata-kwata komai baya min daɗi.
Dole ai, dole ai. Kawai abin da nake so ka yi shine ka ɗan riƙa fita haka, kana ɗan fita shawagi, kuma ka yawaita zuwa restaurant ɗin Hajiya. Kana haɗuwa da mutane, hakan zai ɗebe maka kewa.
Marwan, na gode sosai. Hakika kai aboki na gari ne. Gaskiya ina alfahari da kai, na gode sosai. Na gode sosai. Allah ya saka maka da alkhairi.
Amin ya Allah, ba komai Kabiru.
Na san kina son kuɗi ko?
Ƙwarai da gaske ma kuwa. Kuɗi fa kika ce. To ai ni da kuɗi 5 and 6 ne. Duk abin da kika nemi in yi miki, in dai saboda kuɗi ne, zan iya yi miki shi ko menene shi. Ai kuɗi shine abokin rayuwa.
Good. Harka nake so mu buga da ke ta samun kuɗi. Idan na ce miki kuɗi, ina nufin kuɗi masu tarin yawa wanda suka amsa sunansu kuɗi. Zaki ko kuma mu nemi wata?
Kin ga ƙawata, ki bar maganan ki nemo wata. Zan yi koma menene zan yi, kawai zan yi.
An zo daidai wajen. Good. Wato abin da muke so da ke shi ne, akwai wani mutum hamshakin mai kuɗi. Shi muke so mu yi amfani da ke don mu damfare shi.
Kuɗin damfara kuma? Damfara fa kuka ce, wani irin damfara kuma?
Mutumin mayan mata ne. Yana kuma ba wa mata kuɗi da yawa ko nawa ne. Musamman kyawawa irinki.
Kyawawa kuma? To ni ɗin har wata mai kyau ce?
Sosai ma kuwa. Yana son kyawawan mata irinku. Abin da muke so da ke shi ne, muna so za mu haɗa ku soyayya. Idan ya shiga ƙaunarki sosai, sai ki hilace shi. Kuna ɗaki, ki ɗauki hoton shi bidiyo amma Ba tare da ya sani ba, sai ki turo mana.
Bidiyo kuma? Idan ya ganni fa?
Kash! Amma ke wace irin sokuwa ce? To ta ya za a yi ki mai bidiyo yana cikin hayyacinsa? Ai bari zaki sai ya fita a hayyacinsa kawai sai ki mai bidiyon. Habazi, ko ke ba 'yar hannu ba ce?
To idan na yi hakan, na ɗauka na kawo muku, sai me kuma?
To, daga nan wasan zai fara. Sai ki tura mishi bidiyon da kika ɗauka ta WhatsApp ɗin shi. Sannan sai ki kira shi. Sai ki gaya mishi cewa ya duba saƙo kin tura mishi. Idan ya gani, hankalin shi zai yi matuƙar tashi. Zai kuma nemi ya kira ki a waya ko kuma ya nemi ganinki. To kar ki yarda ya ganki ko ya yi magana da ke. To daga nan sai ki bar mana sauran.
To mece ce riba na idan na yi haka?
Za mu nemi maƙudan kuɗaɗe a gurin shi, dola ba naira ba. Sai mu ce mishi idan har bai bayar ba, za mu tura bidiyonsa a social media kowa ya gani. Kin san ba zai so ya ga bidiyonsa a social media kowa ya gani ba, saboda babban mutum ne. To daga nan zai nemi ya san abin da zai ba da domin a goge bidiyon. Kin ga? Mu kuma sai mu yanki abin da za mu faɗa mishi. Na san ko da miliyan nawa ne zai ba da.
Kuma kina ganin zai bayar?
Zai kenan. Ai na taɓa yi mishi irin haka kuma ya ba da. Ai abin da ya sa ma kika ga ina ta fantamawa, to kaɗan daga cikin kuɗaɗen da na samu daga gare shi ne.
Ko dai a irin kuɗin da ya baki ne kika je kika sai gida a Gwarinpa, kika kuma sai tifofin da suke yi miki aiki?
Zai kenan, kaɗan daga cikinsu kenan. Sauran yanzu haka suna banki na a ajiye.
Yaushe za a fara? Kuma akan wa za a fara?
Over to you.
A za mu fara. Amma sai na warware ƙullin da ke tsakanina da shi.
To, wanne ƙulli kenan, PA?
Za ki yi mamakin wannan ƙullin idan na gaya miki. Amma tun da ke 'yar hannuna ne, ba zan ƙi gaya miki ba. Bili.
PA.
Kin san ko cewa Shehu Hutu ba ɗan Alhaji ba ne? Ɗana ne.
Ɗanka? Ban fahimce ka ba, PA.
Ya kamata ki fahimta. Shehu ɗana ne na jini.
Dahir Curry, takamar mu ita ce inganci abun girki kowane iri ne. Dahir Curry, farin cikin masu gida.
Wannan shiri da kuke kallo, kamfanin Dahir Curry and Spices ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Hassana, yanzu na hango Kabiru, kin ga yadda ya samu sauƙi kuwa? Kaman ba shi ne aka ce an yi wa wannan mugun dukan ba.
Kai Jummai.
Wallahi.
Ke, kin san fa irin su shegen taurin rai gare su fa, saboda shan jinin mutane da suke yi.
Ni fa ana cewa akwai 'yan mafiya, ban taɓa yadda ba sai akan Kabiru.
Ke akwai su wallahi da gaske. Da gaske ma kuwa. Ke yanzu fa kallon nama yake mana ko? Ke gashi nan, ni ga nan shige daga ciki. Na shiga uku.
A'a, ina wuni?
Lafiya, ya kuke?
An lafiya?
Lafiya. Yau kanwata bata zo ba ne?
A ta zo, tana cikin, in kira maka ita?
A'a, dakata. Ba cewa ne ki kira ta ba. Kawai dai na tambaya ne ko ta fito yau.
Ta fito.
Ya kullum mun saba muna wasa da dariya da ke, kuma na ga sai yau sai wani kakkarwa kike, lafiya kuwa?
Zazzaɓi ne yake damuna.
To Allah ya sauke. Amma kin sha magani?
Eh. Sarki ƙawata, kin ga inda yake kallo na kuwa? Sai ka ce kura ta hango kare? Wai yanzu haka za mu ci gaba da aiki da irin wannan mutumin a gurin nan?
Gaskiya Jummai, ni ina tunanin kawai zan canza gurin aiki ne, ba zan iya zama a gurin nan ba. Saboda mene haka kurum? A ce muna zaune a gurin nan, mu ma fa wata ran zai je fa ya kai mu ne fa. Ni wallahi ban shirya mutuwa ba. Haka kurum iyayena su rasa ni, saurayina ma da muke shirin aure yanzu ya zo ya rasa ni, ya zan yi? Gaskiya ba za ta saɓu ba wai bindiga a ruwa. Gaskiya kawai mu nemi yadda za mu.
Au, kina tunanin in kin tafi ni zan zauna ne? Ai gara in koma ƙofar gidanmu in ci gaba da soya doya da dankalin turawa. Ina ga ya fiye mu.
Jummai, yanzu fa da zai samu dama, ke ma fa zai iya kai ki gidan tsafin nan.
Wa, ni? Ai babana malami ne, kurwa ta ɗaci gare ta. Ya riga da ya ba mu addu'ar da za mu riƙa yi idan mun ga irin su Kabiru.
Ni kan ma ba zai ma kai da nan ba. Gaskiya, don wallahi tafiya zan yi don ba zan zauna da ɗan yankan kai ba.
Darasi, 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 darasi.
Kabiru, Kabiru, Kabiru.
Darasi, darasi, darasi.
Lafiya? Ka zo ka zauna a nan shiru kai kaɗai?
Wallahi kaina ne kawai yake ciwo.
Ka sha magani?
Na sha magani.
A'a, Kabiru, baka sha magani ba. Bari dai in kira Jummai ta zo ta siyo maka. Jummai! Jummai! Wai yarinyar nan ina kiranta tana ji ta yi shiru.
Umma, kawai ki rabu da ita kawai. Ni ina ganin zan je gida kawai in kwanta, ina ganin na yi bacci na tashi. Na san Allah da zai sake ni.
Kabiru, za ka je gida ba a gama abinci ba. Ka tsaya in aka gama abinci ka ci, sai ka tafi. Ko yanzu ma ka koma gidan Kabiru ba za ka samu abinci a gida ba. Kaga kafin nan an siyo maka magani.
To shikenan.
Yawwa to. Bari in kira ta ta zo ta siyo.
Wallahi ya ƙara kolon wa ɗin. Ba mu dai. Bari zan ba shi zai. Ka gane? Nono kunni.
Duka na ku?
Duka. Inna lillahi wa inna ilaihi
Lafiya?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Didat, Didat, Didat. Ina. Wallahi abincin nan ne, abincin da ya ci ne wani abin da ya same shi wallahi. Wallahi abincin ne. Kai, ina. Didat, Didat. Kai, ina.
Illallah. Inna lillahi.
Hajiya, Hajiya, yanzu nan wasu mutane suka zo. Muka ba su abinci, shikenan ɗaya daga cikinsu ya faɗi ya riƙe cikin shi. Hajiya, kai ki ga yadda suka lalata gurin nan. Suka yi mishi dukan tsiya da ƙyar muka sha. Har cewa suka yi za su ƙona restaurant ɗin na Hajiya. Wai abincin mu abincin jini ne, wai ana zargin shi wai cewa shi ɗan mafiya ne.
Yanzu ina Kabiru?
Hajiya, sun mishi duka. Ban san inda yake ba. Tare muka buye da shi.
Ban gane baki san da yake ba, ina yake?
Ina zuwa, bari in duba shi.
Shau, shau. Shau. Da Allah ina so in yi magana da kai ne. Kaɗan ban lokaci.
Da Allah, da wa nake magana?
Kana magana da Zakari ne, mahaifinka. Ina so in ɗan yi magana da kai ne.
Ba ni da lokacin magana da kai, don ba ni da wata alaƙa da kai.
Kai ko kake da alaƙa da ni ta jini, saboda ni ubanka ne. Kuma ka san ba a canza wa tuwo suna. Kuma ya zama dole ka bani girmana a matsayina na mahaifinka, ko ka ƙi ko ka so. Shehu ɗana, ina so ka biyo ni. Zan samar maka da soyayya da ban baka a da ba. Za ka samu nutsuwa, kwanciyar hankali da ƙwarin gwiwa kasantuwarka tare da ni a matsayina na mahaifinka na gaske. Shehu, Alhaji Maliya ba mahaifinka ba ne. Yau ko faɗuwa ya mutu, ba za ka samu gadon shi ba, saboda kai ba ɗansa ne na jini ba. Ka zo in samar maka soyayya da alaƙa da nutsuwa irin ta ɗa da uba.
Zakari PA kenan.
Ka kira sunana Zakari kawai? Ka kira sunana tsirara? Ina mahaifinka, ina matsayin ubanka?
Ina farin cikin sanar da kai cewa ni Shehu Hutu ba jininka ba ne. Ma'ana kai ba ubana ba ne, ba ni da wata alaƙa da kai ko ta kusa ko ta nesa.
Kai ko kake da alaƙa da ni, saboda ni mahaifinka ne, ni ubanka ne Shehu. Duk da cewa na yi maka laifi, na samar da kai ta hanyar da bata dace ba, sakamakon mummunan alaƙa da muka yi da Hajiya. Na san wannan laifina ne, amma hakan bai fitar da kai ko ya cire ka a matsayin ɗa a wurina ba. Har yau har gobe kai ɗana ne, kuma duniya ta tabbatar da haka. Shehu, ba ka da wanda ya fi ni a matsayin uba, kuma duk duniyan nan ba ka da wanda ya fi ni, kuma kowa ya san haka.
Ka bi a hankali Zakari. An duba DNA ɗina da na babana ya zo ɗaya. Hakan ya tabbatar min da cewa kai ba ubana ba ne. Kuma na yi matuƙar farin ciki da jin haka. Sabida haka babu ni babu kai. Ko a hanya kar ka ƙara nuna cewa ka san ni.
Ƙarya suke yi, wallahi ƙarya suke yi. Kai ɗana ne.
Kai ba ubana ba ne. Kar ka ƙara cewa kai ubana ne.
Kuma ko da sama da ƙasa za ta haɗe, ba wanda ya isa ya canja haka saboda kai ɗana ne. Kuma ina son tabbatar maka da cewa sai angulu ta dawo gidanta na tsamiya. Shi kuma Maliya, Alhaji Maliya, wallahi na rantse da Allah ba zan bar shi ba. Za mu saka kafan wando ɗaya da shi. Sai ka dawo, kai ne ɗana, kuma sai na tabbatar da na mallake ka a matsayin ɗana. Shehu.
Ka taɓa ni wallahi sai na ɗaga ka na buga ka da ƙasa. Ka taɓa ni ka gani.
Kabiru! To ina yaron nan ya je?
Amincin Allah ya tabbata a gare ki, mahaifiyata. Hakika na kasance babban mai laifi. Zunubin da na aikata a baya shi ke bibiyar rayuwata. Shi yasa nake shiga masifu kala-kala. Na same ki kina cikin jin daɗi, kina gudanar da sana'arki cikin kwanciyar hankali, amma da na shigo rayuwarki sai na fara saki cikin masifu kala-kala. Ba na son laifina ya shafe ki. Don haka lokacin da kika karanta wannan wasiƙa, na san na nisanta da rayuwarki. Ina miki fatan alkhairi ya mahaifiyata. Allah ya ƙaddara saduwanmu.
Lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kan
Wannan shiri da kuka kalla, kamfanin Dahir Curry and Spices ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Nan na ga darasi, kai mai kyau ko kuma akasi, wata rana za ka ga darasi, darasi, darasi. Rayuwar nan na ga darasi, na ga darasi, kin je na ga darasi. Rayuwar nan na ga darasi, na ga darasi, kun ga na ga darasi. Darasi,